Abin da wannan bawan Allah yake tambaya, yana tambaya ne akan hukuncin shin ya halatta iya zubar da ciki ne idan cikin yana ƙarami kuma akwai wahala sakamakon matar tana makaranta ko wani abu. Abin da zan ce maka, su malaman musulunci amsar su akan irin wannan tambaya ya danganta ga amsar likitoci ne. Mu malaman musulunci muna girmama profession. Likita ba ka taɓa zuwa ka kai masa irin wannan maganan zalla ka ce saboda matanka tana makaranta ko saboda za ta yi jarabawa ko saboda tana yawan amai sai a ce a zubar da ciki ba. Saboda abin da likitanci da kuma ilimin addinin musulunci ya tabbatar shine kowane ciki ma akwai wahala. Shi yasa Allah ya ce hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Don haka kowane ciki ma da wahala yake zuwa, kuma da wahala nan ake ɗaukawa, shi yasa ake samun lada ai, kuma shi yasa aka ce ayi biyayya wa uwar saboda ta wahala. Don haka wahalan ciki baya sa a zubar da ciki. Maganan za a yi makaranta, za a yi wane ne, kuma ni na sha ba da mutane misali. Shi karatu da ka gan shi, wallahi albarka da tsoron Allah tana sa ya yi sauƙi wa mutum fiye da dabararsa. Akwai wani wauta da mutane suke da shi yanzu a al'adunmu, sai a ce sai na gama makaranta kafin ya aure. Sai a ɗauka kamar wai akwai cin karo tsakanin makaranta da aure. Wallahi babban kuskure ne. Ni kuma ina da tabbaci da practical amma na malamin jami'a, na sani da cewa wallahi aure yana sauƙaƙa karatu ne, ba wahal da shi yake ba. Kuma ciki da goyo wallahi yana sauƙaƙa ya sa albarka ne. Inda ba haka ba, yanzu ina matsayin malamin jami'a, za ga wata matar jiya ta haifu, yau ta zo ta yi jarabawa, sai ka ga ta ci A. Ina ta samu dam inda ta yi ta karatu? Ina da ɗalibin da zaka samu ya yi TDB ya kwana. Ni ina faculty of law ne. Duk wanda yake karanta law kuma ya san wahalan da hadda da yawan karatun, amma wallahi yaro sai kwana, sai ya zo ya buɗe takarda ya manta komi.
Tabbas.
Amma sai ga yarinya tana da ciki tana wahala ko tana da goyo, sai a dan bata ta ba yaron mama ta, wallahi sai ta yi ta ci A. Kuma bata samu ta yi karatun da ba, albarka ne ba. Shi yasa Allah ya ce wattaqullah wa yu'allimukumullah.
Tabbas.
Lokacin ina Malaysia, wallahi lokacin da akwai lokacin da aka yi taro na last convocation inda na yi a Malaysia, yarinyar da ta ci overall a makarantar gaba ɗaya, in ka hada da dukkan faculties, wata yarinya ce yar medicine. Ka tuna course ɗin da za a ce ya fi kowanne wahala, ita ce wanda ta yi overall a duk makarantar. Da ta zo jawabi sai ta zo tana riƙe da ɗanta, ta ce wallahi, sai ta nuna babanta tana kuka, ta nuna mamanta, ta nuna mijinta, ta ce waɗannan su suka taimake ni na kai wannan. Ta ci 5.5 ne. Sai take cewa wannan baban nawa shi yasa ne a makarantar Islamiyya, ta ce na haddace Ƙur'ani tun kafin in gama firamare. Ta ce sai ƙwaƙwalwa ta ta buɗu, sai zama duk abin da ake mun ni ina ɗaukan shi da sauƙi. Ta ce wallahi ko ban yi karatu da yawa ba, abin da malami yake faɗa a aji in na haddace ba zai taɓa fita ba. Ka gane wannan? Ta ce sai mama na ta ce mun ni fa na yi aure da wuri, don haka ke ma ki aure da wuri don ki samu 'ya'yanki. Ta ce sai ta yi inquiry, ina gama secondary school sai aka sani, sai aka mun aure. Sai ta ce sai wannan mijin shi kuma sai ya ce mun tun da kina da ƙoƙari ba zan cire ki a makaranta ba. Ta ce shi yake ɗauka na ya kai ni makaranta, sai ya wuce ofis. In na dawo ya zo ya ɗauke ni ya dawo da ni. Ta ce wannan yaron shine na uku. Ta ce ni ban taɓa dakatar da haihuwa ba. Ta ce ina da cikin wannan yaron zan haife shi, ta ce na yi jarabawa ta ƙarshe, shine wanda yanzu na ci har ta zama overall. Wannan abun har yanzu ba zan manta da shi ba. Saboda haka ciki albarka ne ba. Inda ba don ciki albarka ba ne, wallahi bara ka tuna cewa mace tana da ciki. Ku tuna musamman matan iyayenmu na da, da za ta tashi lokacin da sai an yi daka ko niƙa, tana da ciki haka za ta yi, ko ta ma sai ta je ta ɗebo ruwa a wani wuri, kuma a haka muna goye a bayansu suka riƙa girki, suka riƙa wane ne, kuma duk muka ci albarkacin wannan. Sai yanzu akan makarantar boko ka ce za ka zubar da ciki, maganan banza. Tsakani da Allah, ni a gani na fa makaranta ko na Qur'ani ne bai kai abin da zai sa a zubar da ciki ba, balle makarantar boko. Boko ba a banza ake samu. Wallahi tallahi boko a ban duk wanda ya ɗauka maka cewa boko wani kayan sai an sha wahala ne. Ni alhamdulillah ne almajirin Alkur'ani ne.
Tabbas.
Amma ni professor na ba akan Qur'ani ba ne, akan boko ne. Professor na akan law ne.
Ko billahi lazi la ilaha Allah ya sauka mun shi gaba ɗaya, ni ban ga wani abun wahala a cikin karatun boko ba. Tun daga lokacin da na fara har zuwa lokacin da na gama har yanzu. Kuma ni ban taɓa tsallake wani mataki na ko a aji ko na jarabawa ko na promotion saboda wai na yi lacking akan wani abu ba. Kuma ni bai hana ni da'awata ba. Yanzu na zo ina da'awa, ina wa'azi na, zaka ɗauka cewa ban san komai a boko ba, saboda ni ina ganin wannan ribar kafa ne. Don haka karatun addini bai zama maka wani abu ya tsare ka ba, sai karatun boko ne zai tsare ka har a zubar da ciki. Ai bai kai muhimmancin haka ba, kyauta ake samu fa. Wallahi kyauta ake samu. Karatun addini shine wanda sai an wahala dole. Amma wallahi karatun boko, bokon da zaka yi zuwa ka je ka sayi certificate ma kyauta, zaka iya haka wa addini ne? Yanzu zaka yi zuwa ka je ka sayo certificate a naɗa kan liman. Amma zaka iya zama ka yi aikin banki, ka zama commissioner, kuma duk takardunka na ƙarya ne.
Tabbas haka.
Saboda haka bai kai abin da za a zubar masa ciki ba. Ina gaya muku gaskiya ne. Don haka ba wani likita da zaka je ka same shi ya je baka shawara akan wannan. ‘Ya'yanku da kuka samu na Allah ya musu albarka. Wannan ƙarin ciki da ta yi, dama irin wannan matan Annabi ya ce a nema. Tazawwajul wadudal walud. Kuma wallahi mu gane ‘ya'ya albarka ne. Idan ka ga Allah bai yi shawara da kai ba ya sa matarka ta ɗauki ciki, baka san me Allah ya sa a ciki ba fa. Kai fa naka afara'aytumul ma'a alladhi tumnun a antum takhluqunahu am kai ka halitta ne? Allah ne yayi wannan. Saboda haka baka san albarkar da yake ciki ba. Wannan yaro da zaka yi tunani bari ka zubar da shi, wallahi tayo zaka zubar da mai kyan ne.
Sosai ma.
Allah zai baka ƴaƴa bakwai.
Haka ne, gaskiya.
Na tsakiyan shi ne mai albarkan, shi zai riƙe ka, shi zai makomi, kai kuma ka zubar da shi. Sauran kuma duk sun tashi sun zo suna zare ido, suna jira ka yi ritaya ko ka mutu su ci gado. Wallahi sai ka ga Allah jarrabe ka da wannan. Kar ka je ka zubar da mai albarka. Saboda haka ya halatta mutum ya yi planning tun kafin mace ta ɗauki ciki. Ya halatta a yi planning, a je a sha magani ko a yi allura ko a yi waye ko mutum ya yi azar na gargajiya, duk abin da za a yi ya halatta. Wannan shine tanzimun nasal. Amma in aka riga aka ɗauka, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda akwai plan ɗin da zaka yi, Allah kuma yayi nasa, kuma dole na Allah ne zai ci. In ka je garin cewa za ku je ku zubar, a je a kashe matar ko a je a yi waye, kuma batun wani cewa a ce kwanaki da wane ne, ni na yarda lalura tana iya sa a zubar da ciki. Kamar mace ba ta da lafiya, kuma sai ka je sai likita ya ce dole a zubar da wannan ciki, to tun kafin ka tambaye ni ma a zubar. In dai likita ne ya ce, saboda likita yana so ya ceci ran matan ne, nan ba ka tambaye ni ba. Amma wallahi duk likitan da ya san abin da yake yi ba zai taba ce maka a zubar da ciki saboda aji ba.
Tabbas haka.
Allah ya taimake mu.
Amin. Malam, duba lokaci za mu haɗa tambaya guda biyu wanda suka yi. Ɗaya yake cewa zai yi sallah bayan rana ya fita, wato sallan ina ji ko
Wannan mai tambaya abin da yake nufi shine idan ya tashi zai sallan farilla, shin zai yi nafila? Eh, zai iya yin nafila. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taɓa makara suka tashi a irin haka sun tafi yaƙi, suna tashi ya alola sai ce kowa ya nafilansa kafin a yi sallah. Don haka makara ba ta hana yin nafila. Abin da zai hana a yi nafila shine ka makara saura kaɗan lokaci ya fita, to nan farillan kawai za ka yi, ba za ka yi nafila ba. Amma ka riga rana ta riga ta fito, dama kai makararre ne, kawai sai ka yi nafilan ka kafin ka yi wannan.
Sai kuma wannan yake cewa ya yi sallan wutiri sai kuma ya tashi saken da yana so ya kara.
Yana da kyau in ka yi sallan wutiri, ba zai zama ya kashe maka gwiwa ba in za ka iya ka tashi. Idan ka tashi kana da zaɓi ɗayan biyu. Zaɓin ka na farko shine in ka tashi ka kashe wutirin. Kana tashi sai ka yi raka'a ɗaya, sai ta zama ka haɗa ta da wancan wutirin, ta zama shafa'i kenan. To sai ka ci gaba da yi, daga baya sai ka yi wutiri. Zaɓi na biyu shine ka tashi ka yi ta yin nafilolinka, amma ij'alu akhira salatikum bil laili witra, wancan ka yi kenan. Na biyu ko sai ka ɗauki la witra na fi laila, tunda ka riga ka yi wutiri da, sai ka yi biyu ka yi sallama, ka yi biyu ka yi sallama, kawai sai ka tashi abunka, ba sai ka sake wutiri ba tunda da ka yi.
Na'am, sai kuma wanda yake cewa sadaka da abun gida ba tare da izini.
Ya halatta ka yi sadaka ba tare da babanka ya sani ba, a matsayinka na matashi wanda ka samu kuɗinka, addinin musulunci ya ba da haƙƙin mallaka, ya halatta ka ba da sadaka ba tare da ka gaya wa mamanka ba, amma idan su ma mabukata ne to ka fara ba su tukunna kafin ka ba wani. In kana son ma babanka, kana son ma mamanka, ba zai ji bakin ciki don ka ba wani ba. Amma ba yanda zan yi na aife ka, kana zuwa kana ɗan kasuwa, kana samu, kana nema a maka addu'a, sai ka je ka ba wani. Ni ba zan maka addu'a ba ne? Ka ba babanka kafin ka ba da wani. Wannan shine gaskiya. Don haka duk wanda babansa ya san da cewa yana bawa gida, To ba zai hana shi ya bawa waje ba.
Na malam, kamar ya ce wai abu ne mallakin gida na iyayensa ya ɗauka ya bayar.
A'a, na iyaye kuma ba a bayar da sadaka ba tare da izinin ka ba. Mace ma ba za ta ba da sadaka ba tare da izinin mijinta ba, sai dai yan abubuwa tafi. Kamar yanzu ni a ban abinci na na gida, to ni sai in ba sadaka wa wani ya ci. Ka gane, baba na ya mun ɗinkin sallah, ina da guda biyu, sai in ba wa wani. Wannan yana da kyau, ko ya ake yi. Mace daga cikin kayan abincinta ko daga suturan da mijinta bata, ta ɗauki abubuwa ƙanana ta yi kyauta da su. Yanzu don mace ta yi kyauta da slippers ko da ɗan kwali, mijinta ba zai jawo shi ba, amma ba zai saya miki turmin zani na leshi za ki sa ki masa addu'a, kuma za ki sa ki masa kwalliya, kuma ki je ki ba da wata ki ce wai kin je kin kai ma goggonki ba. A'a, ba a yin kyauta, sai in kana so sai ka nemi naka, sai ki sana'a ki samu kuɗi, sai ki je ki ba da sadaka. Nana Aisha tana yin alheri har tana iya sayan baiwa ma da kuɗinta, kamar da ta yi wa Barira, amma da kuɗinta ne, ba da kuɗin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Haka ake so, haka kuma ƴaƴa ake so su tashi suna ƙoƙari su nemi nasu, su taimaki iyayen har su je su bayar. Ba kuma ka zo ka ɗauki garin babanka kuma ka je ka ba da sadaka ba. Haka ne ake yin sadakan ba.